To ka san shi an ce ramin mugunta duk wanda zai haƙa shi, ya haƙa daidai ƙorinsa. Wataƙila zai iya shiga ya faɗa. To yau ga Matawalle, gwamnan Zamfara, ya shiga ramin da ya haƙa da kansa. Kuma kullum abin da muke faɗa mutanen Zamfara cewa wannan mutumin bai san darajar kowa ba, bai san mutuncin kowa ba, saboda ba ɗan demokuraɗiyya ba ne. Kawai rabo ike da shi wanda kotu ta karɓa ta bashi, amma ba ɗan demokuraɗiyya ba ne. To yau ga shi EFCC tana cewa tana zargin wajen naira biliyan 70 a hannunsa. To kaga abin da muke faɗi dama, an ci amanar mutanen Zamfara, to yau ga shi EFCC ta faɗa. To shi yasa nake kira ga mai girma sabon gwamna da zai shiga, Ahmad Lawan, wajibi ka kafa kwamiti akan gwamnan Zamfara Matawalle da zai tafi, ka tabbata ka karɓo mutanen Zamfara haƙƙinsu. Kuma dama na san kai mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda ta kake da karamci, mutum ne ɗan manyan mutane, mutum ne kai mai mutunci. Kuma mutanen Zamfara shi yasa suka yarda suka zaɓe ka. To ka kafa kwamiti lalle a kama Matawalle, a bincike shi, mutanen kirki ka samu masu hankali, saboda na san masu hankali ne suke tare da kai. A binciki Matawalle haƙƙin mutanen Zamfara. EFCC tana nata, kai kuma kwamiti da za ka kafa a ƙarƙashin ka lokacin an rantsar da kai gwamna nan da kwana 9, to ka tabbata cewa ka karɓo wa mutanen Zamfara haƙƙinsu. Kuma alhamdulillah, Allah baya zalunci. Matawalle, ka mance da magana da kake cewa Dauda Lawan ɗan ƙasƙantun mutane ne kuma ƙasƙantacce ne, saboda kawai ka sha giyan mulki. To yau gashi Allah ya raba ka da mulki. Yau gashi wannan mutumin da kake cewa ɗan ƙasƙantacce, yau gashi shi Allah ya ba wa inda maguzawan Makka suka ringa faɗa ma'aiki da al'ummarsa, sai kuma gashi nasara ta tabbata akan ma'aiki da al'ummarsa. To yau nasara ta tabbata akan Ahmad Lawan da al'ummar mutanen Zamfara da mu masoyansa. Mutanen Zamfara, ina muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa kun zaɓi gwamna ɗan halak, kun zaɓi gwamna ba maciyin amana ba, kun zaɓi gwamna ba wawan gwamna ba, gwamna mai hankali, mai mutunci. Ina muku fatan alheri mutanen Zamfara. Ni Ɗan Bilki Kwamanda, ina ganin cewa duk da ku Zamfarawa bayina ne, to amma ina ganin ƙarshen ta zan yi ƙaura daga Kano in komo Zamfara, saboda Dauda Lawan ya zama gwamna, gwamnan duk wata ƙabila da take arewa, duk wata ƙabila da take ƙasar nan. Da fatan ina tabbatar maka mai girma sabon gwamna da za ka shigo, don Allah kar ka yi da wasa akan binciken Matawalle. EFCC ta buɗe maka ƙofa. Dama ai mun ce komai daren daɗewa gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Don haka ina muku fatan alheri mutanen Zamfara. Na gode.